Yan izala ne. Shi dan izala idan ya yi abu ko ya faɗi abu, ka tambayi malaman musulunci, in sun ce mai kyau ne haka yake, ka yadda. Ai sun ce su musulmi ne ko? In sun faɗi magana ta gagare ka ɗauka malamai ba su yadda ba, ka haɗa musu da siyasa ta fi sallah. Ka yadda siyasa ta fi sallah? Ka haɗa musu cewa mata su fito su yi zina su yi karatu, ka yadda da wannan? Tsayuwar jefa ƙuri'a ya fi tsayuwar arfa, ka yadda da wannan? Tsayuwar jefa ƙuri'a ya fi kamsa salati, ka yadda da wannan? Tijjaniya kafirci, kadiriya ta fi haka kafirci. Wanda bai shiga izala, bai shiga kadiriya, bai shiga ɗariƙa kowace bai, kafirci ya fi ta kowa, ka yadda da wannan? Ta saboda haka su in sun faɗi magana ta yi daidai da musulunci, ka yarda, ai sun ce wai su musulmi ne. In ko sun faɗi magana ta saba musulunci, ka haɗa musu da wannan maganganun banzan.
Ce duk ɗan izala da ya mutu ɗan wuta ne. Wai na ya mutu ran Juma'a. Abdullahi bin Ubayyu ran yaushe ya mutu? Ran Juma'a. Abdullahi bin Ubayyu ya mutu ran Juma'a. Dan shi Abdullahi.
Kuma baka taba ganin ragon azanci irin wanda zai zo ya ce wai dalilin baka yin aƙida shi sai ya ce to kai hukuncin ka kisa ne, ya kamata a yaƙe ka. To raguwar dubara ta ƙarshe kenan. Wanda ya ce in ba za ka yi irin nashi ba to ya ƙakka zai yi, wannan shi ya kai kowa zama rago a ɓangaren da'awa. Shin idan har kai jarumi ne, kana da hujjoji a addinin ka, ka yi kira da wannan hujjojin mana sai a gane, sai a zo a yi. Ko ba iyakata kenan ba? Kuma wannan aƙidar taka da kila haka nemo bam kace zaka iya yin ƙunar baƙin wake, ko dalilin wani bayyin naka kace jinin shi ya halatta, kamata ya kashe shi, kamar yadda masu ikirarin sunna ke yi. Tambayar da zan yi, wannan aƙidar taka da kace wanda bayyanta jinin shi ya halatta kashe shi za a yi, asali da ita aka haihe ka ko fahimtar da kai ita aka yi? Fahimtar da kai aka yi. To in haka ne ka wanda ya fahimtar da kai din ya kamata ya kashe ka, tunda ba ita kake yi ba a lokacin. Tunda da in mutum bai yin irin aƙida ka kashe shi ake, to kai.
Muna kuskure wajen raina wannan annabin alayhi salam, ba daidai ba ne. Ka duba Alƙali Iyad wanda ya Ashafa, duba ƙoƙarinsa, shekara 40 yana rubuta littafin nan, ya karanta tafsirin Ƙur'ani ya kai 4,000 daban-daban, amma da ya gama, da ya zo ƙarshen littafin sai da ya ce wata ja'alu ne mai mallayu zadu iza zidal mubaddilu an haudihi. Ina roƙonka Allah ka sa ni cikin wanda ba za a yi wa kore kare ba ran da ake mutane kore kare a hana su wannan tafkin na Annabi alaihi. Duk mai hankali ya ji tsoron wannan, duk wanda aka kore shi wannan tafkin ya shiga uku. Saboda haka garin ƙyale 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 na banza mutum zai rushe rayuwarsa kaf, waye gari babu Allah ba shi. Duk ran da Annabi su ya ba hannunsa a cikin rayuwar mutum yayi asara. Saboda haka mata ku kiyaye wannan al'amarin. Abin da iyayenmu da kakanninmu suka ba Allah a kansa suka zauna lafiya, ya kamata mu ma mu zauna lafiya. Wannan bala'o'in da kuke ganin ya shigo ƙasan nan sun ƙi tafiya, wannan abubuwan da muka fara yi na raina abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi, sa Allah ke jarrabar mu da wayannan bala'o'in. An yi an yi sun ƙi tafiya. Wulakanci yana ta shiga cikin mutane, a kama mace a tafi da ita, a dinga abin da aka dama da ita, kuma sai iyalin sun ba da kuɗi sannan a sako ta. Me ya jawo Allah ya buɗe wannan ake tafiya? Mu ne muka yi masa ba yanda yake so ba, shi sa ya saki wannan muke wulaƙanta. Ya kamata mu dawo kan hanya, mu hau kan siddi, mu lura da duk abin da muke so mu yi, mu kula da ƙarshen farkon suratul Hujurat: ya lazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Kar mu yi wani abu sai mun samu hukuncin Allah da na manzansa a ciki sannan za mu yi. To shine za mu zauna da Allah lafiya a nan duniya, mu zo masu arziki, sannan muka zo ranar fita daga duniya Allah salame mu da alheri, sannan mu rayu a cikin kabarin mu lafiya, sannan filin alkiyama mu tashi amini na muduma innina. Wallahi Allah ya mana wannan muwafaqar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.